Wannan bidiyon na Babiyana ne, mabiya bayanta da kuma ma waɗanda ba sa bin bayanta. Na ga har yanzu shine abin da kowa ke magana akai, amma akwai wani abu mai muhimmanci da ban ga wanda ya magana akan shi ba har yanzu. Na farko, idan abu ya faru da mutum, ba wai tsaya kake kalla kawai ba fa, tsaya kake ka kalla ka koyi darasi. Darasi na farko shine nan ba, kada ka kuskura ko ki kuskura ki tura wa saurayi ko budurwa tsiraici. Na sha gaya muku, wallahi ba sa gogewa, kuma ki guji ko ka guji ranar da masoyi zai koma maki. Akwai malaman addini da yawa da suka haramta mata aure tura wa mijinta hoton tsiraici ma, barantana ke saurayi da budurwa. Wani lokacin ma ba wai suna fitowa da gayya ba ne ba, ke kin san tsaron wayarki amma baki san irin tsaron wayarsu ba. Haka maganin kar a kai a fara. Darasi na biyu, a daina ɗaukan hoton tsiraici ana ajiye a waya ko ta halin kaka ne. Technology inda aka yi amfani da shi aka yi security, da shi ake amfani a yi hacking ɗin waya. Idan kana da shi ko kina da shi a wayarki, maza maza yanzu ki je ki goge. Sai na uku, kada ka yadda ko ki yadda kuna waya da wani fa ice miki buɗe min na wani waje, uban me zai gani? Kul a hirɗin ki, kada ki kuskura ki buɗe. Ba a yadda da ɗan bariki, taka tsantsan class 101. Sai na huɗu, a musamman ma da Babiyana da kuma ire-iren ki, abokan cycle na naki, you have to change them. Duk da faɗan da ake a social media ma, faɗan ma shirme ne na. Duk wannan faɗa-faɗacen da wani a haɗa group, ai wancan tana faɗa da wancan, ba an je in haɗe da wancan ɓata wancan, da duk wannan shirita ne. Wani abokin gabar ka yana faɗa da wani fa, sai ka je ka kawai sai ka haɗa kai da wancan wanda yake faɗa shi saboda kwarin kun ga ɓata wancan rai. Irin wannan abuta da irin wannan cycle ɗin toxicity ne kawai, babu alheri a cikin shi, leave. Ko kuma ana faɗawa da wani a social media wanda bai shafe ka ba, ka ce za ka shiga. Bikin magaji bai hannun magajiya, ba ruwana ba da ni ake ba, saboda buka yana faɗa da Habu, ni Abba in ban shirya su ba zan je in ƙara shiga in ɗauki ɓangare ba, ko in je in shiga wani faɗa ba nawa ba ne, ba matsala ta bace. Balle kuma an ɗaga bidiyo in ce na shiga wancan faɗa. Duk wanda nake mu'amala da shi fa, wallahi da zuciya ɗaya nake tare da shi. Ku je ku tambayi duk wanda yake mu'amala ne zai gaya muku, duk wanda nake tare da shi fa da zuciya ɗaya nake zaune da mutum. Ba zage zage, daga na ga we are not aligning, I will let you go, na kama hanya. Sai na ƙarshe wanda ya shafi kowa da kowa, rayuwa da sirrin rayuwar mutane. Idan mutum ya je zunubi a ɓoye bai zo ya nuna wa mutane ba, ba hurumin ka ba ne ba, ba hurumin ki ba ne, ba hurumin kowa ba ne ka ce sai ka tona mutum asiri kowa ya ji me ke faruwa. Abin da ya je ya ɓoye ai saban Allah ya baka aka saba ba. Amma ka ce sai ka kawo shi fili mutane sun kunyata shi ɗin nan, it's not your thing to do. Alƙawarin Allah ne, ko in ce hadisin Allah ne ke cewa man satara musliman, wanda yawa musulmi sutura ya murfa masa asirin shi, satarahu Allah fi dunya wal akhirah, Allah zai rufa masa asirin shi duniya da lahira. To ke kuma man ban kada musulman mai ban kada mutane asiri, me zaki cewa Allah? Sai na ƙarshe, fadace fadace a social media. Wannan fadace fadace na social media da ake kullum, kai sai kai bidiyo ka ba mutum kai mene fa, yana affecting mental health ɗinka, sannan yana bata maka lokaci. Yanzu mutum ya daga bidiyo yana zagi na ko yana abin, zan daga bidiyo ina ramawa ne? Allah raba mu da mummunan labari, kada kuma ta ku yan uwa da abokan arziki.
I'm calling on the government of Plateau State. Yes, find this boy. Because he's going to cause a problem in Plateau State that people will never ever be able to contain. Find him. He's an instigator and he's brewing a new terrorist group in Plateau State. With his words on social media. Go through his page and you see the nonsense that he's saying. Instigating violence between Christians and Muslims. Are you mad? I have never come on social media to post somebody, but you guys go and check his page. Ku je ku duba page.
Duk mutanen Jos, ku zo kusa ga shege dan iskan nan. Ku saurari abin ganin da yake yi. Ya ce su ne wanda suke hana tafiya, su ne masu kawo jaraba a Jos. Ka ji bidiyo ɗin nan. Ku
Kai. Shi yasa ba aka ce arne arne ne, ku wasu irin jakai ne, ku wasu irin dabbobi ne. Ku kun ɗauki DSS ɗin Najeriya su ba su da wani aiki ne, ko kuma su ba su san abin da suke ba? Kuna ta wani bidiyo, kuna ta bidiyo a kama na, a kama na, a kama na, a kama ni. To yanzu ni akwai wani kamu da ba a mun ba ne, ai na Allah kawai nake jira ai. Ni fa tashin alkiyama kaɗai nake jira yanzu a duniyan nan. Tashin alkiyama. Ga 'yan uwanku can suna tara 'yan uwanmu, 'yan acaɓan sun shiga cikinsu suna buge su. Ga 'yan uwanku can sun tara 'yan uwanmu a Mangu sun kashe. Duk ba ku iya bidiyo ku ce a kama su a ɗauki mataki a kansu ba. Sai ni dan na fito na yi magana na ce Jos garin musulmai ne, wannan kalmar ce ta dame ku. Kuna ta wani bidiyo a kama ni, a kama ni, zan haɗa yaƙi. Haka ake haɗa yaƙi, daga fitowa ka faɗi gaskiya. To dama da muke kun ɗauka DSS ɗin ba sa kallon mu ne, an gaya muku dabbobi ne su. Ina maganar laifi a nan, a ina na ce a yi faɗa? Duk wanda kaga yana maganar yaƙi a yi yaƙi bai santa ba ne. Na ga yaƙi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ɗan Jos ne ni, ba za ku ga yin yaƙi ba. Duk wanda kaga yana maganan a yi yaƙi ko yana son tashin hankali bai san tashin hankali ba ne. Akwai masifar da in ka gani baka ƙara fatan ka ganta. Yaƙi ba ma buƙatar mu ƙara ganin ta, ba ita bace fatar mu a jihar Plateau. Damuwan mu a zauna lafiya. Amma ku sani ƴan uwanku da ke tara mutane innocent daga wani gari suna kashe su suna hurga su ruwa. Ku tashi ku yi kira akan a hukunta su, ku barranta kanku da su.
Duka fa da na shiga page ɗinku da kuke ta a kafi a kama ni a kama ni. Ban ga fa wani bidiyo reasonable da kuka yi kuke kira ga gwamnatin jihar Plateau akan ta ɗauki mataki akan waɗanda suke kashe mutane, suke ɓata wa Kiristoci suna. Duk Kiristan da ke bin koyarwan Yesu Almasihu wallahi ba zai tara wani ya kashe shi ba, saboda babu a inda Bible ɗinku aka ce ka ɗau makami ka kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Duk cikakken Kirista. To duk wanda zai tara mutum ya kashe shi bai ji ba bai gani ba, wannan arne ne, kafiri ne, an faɗa, Allah ya tsine masa albarka. Wawaye kawai. Ku zo ku ta wani bidiyo wai a kama ni a kama ni da na yi me? Ku je ku yi magana a kama wanda suke kashe innocent mutane ba su gani ba, suna ɓata wa addinin naku suna. Mu duk wani kidnapper da yake kidnapping mun barranta kanmu da shi, ba ma tare da shi. Haka duk wani dan Boko Haram dan waye da yake da'awa da sunan musulunci yana cutar da al'umma, ba ma tare da shi, kuma ba namu ba ne, kuma ba musulmi ba ne. Ku dinga bambancewa, akwai musulmi akwai dan musulmi. Wani tsinannen da kun gan shi kun san iyayen ne musulmi, amma shi bakin kafiri ne tsinanne.